Sai ga makarantar Islamiyya ita kuma ta hudo kai shekaru 75 da suka wuce. A lokacin nan Gambo Sawaba ɗan NEPU ne, mazaunin Kurmi ya zo. Akwai kuma Gambo Sawaba mace, ita kuma tana zaune a nan Tudun Wada Zaria. To shi wannan Gambo Sawaba namiji, shi yana zaune a Kurmi ne, yana zaune a Tunkasan Yarbawa. Sai su suka ce da Allah da Annabi, 'ya'yansu ba sa samun daman karatun Alkur'ani, suna son a zuwa tura musu su dinga koyon karatun Alkur'ani, suna kuma karatun boko, wato samfurin abin da ake yi a ƙasashen Yarbawa. Sai aka kawo edita ɗin Gaskiya Ta Fi Kwabo a wani lokaci a 1948, shekaru 77 da suka wuce, Malam Abubakar Imam. Sai ta shi edita ne, ya za a kawo mishi wannan maganan makarantu na ilimi? To yana tare da Malam Baba Ahmed a lokacin. Sai Malam Baba Ahmed malami ne, mashahurin malami ne wanda ke karantar da addini, mashahurin malami ne wanda yake balaraban Mauritania, wanda ya zo ya kafu a nan Zaria City, a nan Zaria Tudun Wada. Sai ya ce mishi, "Ka ƙyale wannan wakili, za mu tallafa maka ka riƙe wannan abu." Shikenan, sai aka zo aka ce to sai aka fara karatun makarantar Islamiyya din a garejin edita Dr. Abubakar Imam. Nan da nan abu ya bunƙasa. Daga nan sai aka ce to ya za a yi? Sai aka sai fegi, aka sai fegi. Alhaji Shafi'i, wani attajiri a Tudun Wada, shi ma ya ba da tallafi kuɗi, aka zo aka samu wannan fili, aka gina wannan makarantar Islamiyya. A daidai wannan lokaci Malam Haliru Binji, Allah ji kansa, yana Barewa College, yana malamin Larabci. Aka zo ya ce a da ni ciki. Shi kuma wannan akwai Alhaji Shu'aibu Usman na unguwar Kakaki, shi ma ya zo aka haɗu ran 10 ga watan Oktoba 1950, yau shekaru 75 da suka wuce. Sai aka zo aka kafa wannan, aka buɗe wannan makarantar Islamiyya a nan Tudun Wada Zaria.
Yanzu Zaria ita ce farkon makarantar Islamiyya a arewa gaba.
Farkon makarantar Islamiyya a arewa, shekara 75. To tsakanin shekara 25 zuwa yanzu, 75 zuwa yanzu, makarantun islamiyoyi nawa aka samu a arewa? Suna da miliyoyin ɗalibai. Abin takaici shine malamansu waɗanda suke karantar da su, waɗanda suka sha wahala wajen neman ilimin, suka dirje, suka zo suna karantar da su da sauransu da kuma da kuma. Kasan nawa ake biyan su a wata? 3,000, 5,000 a wannan zamani. In sun yi, tunda a tsarin su ba su da salary structure, a tsarin da aka yi su ga sunan kara zube ne, ba don komai ba, don a ƙara lalata arewacin Najeriya. To wayannan makarantun Islamiyya ba a ba su haƙƙinsu na 'yan ƙasa ba, na zaure ba ba su haƙƙinsu na ƙasa ba, ballantana zuwa ce na allo ba ba su wani abu na. To waye zai zauna a arewacin Najeriya? Wannan ita ce wutar da ta kama.